Akwai waƴansu mutane ana kiransu monitoring spirit. Su ne mutane za ka ga sun buɗe private account. Bai da hoto, bai da komai. Yana nan yana bin ka a WhatsApp, yana bin ka a Facebook, yana bin ka a TikTok. Yana jira, yana kallon duk abin da kake yi. Shi baya commenting, yana nan yana commenting. Baya commenting sai yana tunanin cewa sai ran da ka yi kuskure za ka ga ya zage ka ko kuma ya ci mutuncinka. Shi kuskurenka yake bi amma baya yaɗa alheri, baya bin alherinka. Wannan su ne monitoring spirit. Yana nan yana bin ka. Shi kullum akwai hassada a zuciyan shi saboda me? Yana tunanin ka ci gaba. Ya fito da hotonsa ka gansa fa, ba zai fito da shi ba saboda yana tunanin cewa za ka gane shi. Shi kuma zai zama abin kunya a gun shi. Amma zai ɓoye hotunan shi, komai zai making nashi ya zama private. Zai ringa zagin ka a comment section. Zai ringa criticize ɗinka, duk abun da ka yi zai kushe, ya nuna abun bai yi kyau ba. Ba don komai ba ne, saboda hassada ne. Shi ɗan adam naturally 70% na ɗan adam baya so a ce kana wani abun da mutane suna yabon ka. Baya so a ce ka fi shi. Baya so ya ji cewa a zuciyar shi cewa ka fi shi, to zai fara gaba da kai ko zai fara maka hassada. To akwai irin waƴannan mutanen. Ko da a ce ka yi blocking ɗin shi, zai buɗe account fiye da 10, private account. Akwai irin waƴannan mutanen. Baya yaɗa alheri sai sharri. Allah tsare mu da irin waƴannan mutanen. Amin.